Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal har yanzu tana da ƙwarin gwiwar siyan ɗan wasa Nico Williams a kakan nan, saboda sun imanin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba za ta iya siyan tauraron ɗan wasan ba da ya bada gudunmawa wa ƙasarsa a gasar Euro ta shekarar 2024, kamar yadda jaridar Football ta London ta rawaito cewa Arsenal ba sa buƙatar yin gaggawa wajen siyan ɗan wasan gefe na Athletic Bilbao, saboda sun yi imanin cewa Barcelona ba za ta iya samun kuɗin siyan ɗan wasan mai shekaru 22 ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na fafatawa da Barcelona da Chelsea kan ɗan wasan gaba na Athletic Bilbao, wanda ya yi ƙoƙari a gasar Euro ta shekarar 2024 ga tawagarsa ta Spaniya. Barcelona da Chelsea dai an rawaito cewa suna yin neman tayin siyan ɗan wasan wanda kuɗinsa ya kai Euro miliyan 58 a kwantiraginsa. An yarda cewa ɗan wasa Nico Williams ya fi son ya koma Barcelona, inda zai zama ɗan wasan gefe da zai haɗu da abokin wasansa Lamine Yamal. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na ganin babu yadda Barcelona za ta iya siyan ɗan wasa Nico Williams, duk da kalaman da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya yi, Joan Laporta, wanda ya yi a baya-bayan nan cewa yana da ƙwarin gwiwa cewa za su iya siyan ɗan wasan na gefe. Sakamakon haka, Arsenal ba ta jin za ta yi gaggawa wajen neman siyan ɗan wasa Nico Williams. To nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ta cimma yarjejeniya da ɗan wasan Arsenal Emile Smith Rowe kan fam miliyan 27, da cewar za a yi ƙarin fam miliyan 7 na tsarabe-tsarabe. Smith Rowe shine wanda aka ɗauka mafi tsada a Fulham. Ɗan wasan mai shekaru 23 zai bar Arsenal bayan kaka 2 da ya yi a babbar ƙungiyar da zarar an kammala ƙulla yarjejeniyar. Smith Rowe ya fara daga makarantar koyon tamola ta Arsenal har zuwa babbar ƙungiyar. Daga baya aka daina amfani da shi saboda ƙwazon da Gabriel Martinelli da Leandro Trossard da Bukayo Saka suka nuna a ƙungiyar. Ɗan wasan ya buga wa tawagar Ingila wasa uku, kuma na ƙarshe da ya mata shine a shekarar 2022. A halin da ake ciki kuwa, Arsenal ta sayi ɗan wasan bayan Italiya Riccardo Calafiori daga Bologna akan fam miliyan 42. To anan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta gama ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan gaban Ingila mai shekara 24 Jadon Sancho, amma sai ta biya euro miliyan 50 da Manchester United ke nema kan ɗan wasan nata. Manchester United ɗin dai tana neman ɗaukan ɗan wasan bayan Faransa mai shekara 26 Nordi Mukiele, ɗan wasan tsakiyar Uruguay mai shekara 26 Nordi, ko ɗan wasan tsakiyar Uruguay mai shekaru 23 Manuel Ugarte, ko kuma ɗan wasan bayan Slovakia mai shekaru 29 Milan Skriniar domin cike gurbin Jadon Sancho. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ta fara tattauna zawarcin ɗan wasan bayan Ingila mai taka leda a Manchester United Aaron Wan-Bissaka, kuma ƙungiyar ta yi wa ɗan wasan mai shekaru 26 farashin euro miliyan 15. To nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta tuntuɓi ɗan wasan gaban Juventus da kuma Italiya mai shekaru 26 Federico Chiesa, amma ita ma Tottenham ta shiga zawarcinsa. Genoa na ci gaba da zawarcin tsohon mai tsaron gidan Spaniya mai shekaru 33 David De Gea, wanda rabansa da bugawa ƙungiyarsa Manchester United wasa tun a watan Yulin shekarar 2023. Ita ma Aston Villa ta yi tayin ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Manchester City mai shekaru 28 Kevin Phillips a matsayin aro. Everton kuwa ta kulle yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan bayan Ireland mai shekaru 23 Jack O'Brien daga Lyon ta Faransa. Ɗan wasan gefen Crystal Palace mai shekaru 21 Jesurun Rak Saki ya zaɓi komawa taka leda a Southampton duk da cewa Leeds United na zawarcinsa. Ita ma West Ham ta shirya biyan AS Monaco euro miliyan 29.5 domin ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Faransa mai shekaru 25 Youssouf Fofana. AC Milan kuwa ta kusa kammala cinikin ɗan wasan bayan Brazil mai shekaru 25 Emerson Royal daga Tottenham. A nan dai Arsenal ɗin ta kama hanyar ɗaukar ɗan wasan gaban Sporting Lisbon Victor Gyökeres bayan da Liverpool ta gaza gabatar da tayi kan ɗan wasan mai shekaru 26.